Da farko dai na yi murnar kasancewar Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bani ikon zuwa wannan gari wanda ake kiran shi Wasa. Ko da yake ba wasa muka zo yi ba. Mun zo ne mu taya ku farin cikin abin da kuke so, wato haihuwar Manzon Allah. Kai, ni salatin nan ya mun kaɗan. Domin idan aka ce mana ga wasu masoya Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam suna gayyatan mu, to tafiyar ba ta mana nisa. Ya kamata a ce mun zo nan tintini, to amma sai ya zama ɗan agajin da aka tura ya taho da mu, kamar na fi shi sanin hanyar. Sai ya ɗauke mu ta wata hanya, sai da muka ce masa, "Kai, mu bi nan," sannan muka zo. Alhamdulillahi, mun zo lafiya.
Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka. Kamar yadda kuke gani, shahararren malamin Izala ɗin nan, Malam Muhammad Nuru Khalid, ya gudanar da bikin Maulidi a wani gari da ake kira Wasa, inda malamin ya yi kira ga mabiya ɗariƙar Tijjaniya domin su dage akan abubuwan da suke yi na bukukuwan Maulidi, saɓanin yadda wasu malamai wani ɓangaren Izalan ke ganin cewa Maulidi ba halal ba ne, wasu kuma suke kiran cewa bai kamata a yi Maulidi ba. Shi dai malam ya yi tattaki zuwa garin Wasa, inda ya gudanar da bikin Maulidi tare da taya mabiya ɗariƙar Tijjaniya farin cikin zagayowar haihuwar Manzon Allah. Ga dai bidiyon.
Kuma an nemi in ce wani abu, to ni kuma sai na ce, to me zan ce? Wai ɓarawo a hannun mata. Ɓarawo ne aka kama shi, ya gan shi a tsakiyar mata, aka ce, to kai ba za ka ce komai ba? Ya ce, to me zan ce? Wato abubuwan da ya kamata a faɗa a daidai irin wannan munasabar suna da yawa, saboda abubuwa sun rikice. Duk korejo ya san wannan, duniyar ta canja. Babban abin da yake ba da haushi yanzu shine an samu mutane waɗanda suke maganar addini fiye da aiki na addini. Idan muna maganar addini, za ka ga abin sha'awa, saboda yana nuna mun damu da addini. To amma kuma idan ka zo ka ga ayyukan da ya kamata a ce masu addini suna yi, sai ka ga sun yi ƙaranci a wajenmu. Ɗauki misali, gudunmawar addini wajen samar da tsarkin zuciya wanda zai kai ga zamantakewa mai nagarta. Sai ka ga cewa anya akwai tsarkin zuciyar kuwa? Allah Tabaraka wa Ta'ala, saboda mahimmancin zuciya, sai da ya rantse da ita, ya ce wa nafsin wa ma sawaha, da zuciya da kuma abin da ya daidaita ta, fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha, sai ya sanar da ita ba daidai ɗinta ba. Fujur jam'i ne na fajirci, ko kuma ismul masdar ne na fajirci, wato yin ba daidai ba. Allah ya sanar da ɗan adam ya san daidai, ya san ba daidai ba. Ƙa'idar ita ce, kowa gyara ya sani, kowa ɓata fa ya sani. Ba wanda zai ce maka Ba daidai ba bai san ba daidai ba ne, sai dai ya yi ganganci. Domin ko ɓarawo bai so a masa sata, wanzami ai bai son jalfa, ko ba haka ba ne? Wanda yake mugu mai kashe mutane zai so a kashe shi? Bai so a kashe shi. In yana da mata, yana so a kashe matarsa? Bai so a kashe matarsa. In yana da ɗa, yana so a kashe ɗansa? Bai so a kashe ɗansa. In yana da uba, yana so a kashe ubansa? Bai son a kashe ubansa. Ashe kisa ba kyau. Ashe ya sani ba abu ne mai kyau ba, tunda bai so a masa. To ƙa'idar zamantakewa kuma ita ce amilin nasa bima tuhibbu an yu'amiluka bihi. Kai zamantakewa da mutane kamar yadda kake so su yi maka. Kana so in an haɗa ido da kai a yi murmushi, to kai ma ka ɗan yi murmushi mana. Me na ɓata rai kuma? Kana so a baka, to kai ma ka bada mana. Kana so a yafe maka, kai ma ka yi me? Ka yafe. Baka so a zage ka, to kai ma kar ka zagi wani mana. Baka so a buge ka, kai ma kar ka yi me? Kar ka bugi wani. Ashe kenan kaga mutum ya san menene daidai. A can cikin zuciyarsa ya san menene daidai. Shine ma'anan fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Sai ce qad aflaha man zakkaha. Duk wanda ya tsarkake ita zuciyar, to ya ci nasara. Wallahi duk al'ummar da kaga sun kasa cin nasara, to ka koma ka duba, za ka ga tsarkin zuciya ne ya yi ƙaranci a cikinsu. Zukatansu sun zama gurɓatattu, shi yasa ba sa cin nasara. Amma wanda ya tsarkake zuciyarsa, to za ka ga ya ci nasara. Allah ka ba mu tsarkin zuciya. To amma da me ake tsarkake zuciya? Ka san malamai suka ce in kana so ka wanke tufafi, sai ka nemo ruwa da me? Da sabulu. Eh? In kana so ka wanke tufafinka, sai ka nemo ruwa da me? To in kana so ka wanke zuciyarka fa? Eh? Ruwa bokiti 9? Haba, idan za ka zuba zuciyarka, ka zuba mata ruwa bokiti 9, ai ba zai yi ba. Ba ta buƙatar ruwa, ba ta buƙatar sabulu, ba ta buƙatar omo. Sai an haɗa da wato Alƙur'ani zai iya tsarkake maka zuciyarka, amma kuma ka iya karantawa, ka iya fassarawa? A andi jande? O andi jande? Ko o andata? O woni Modibo? Ka san wai ina so ni ma ɗan taɓa Fulatancin ne. Abin da ake tsarkake zuciya da shi shine zikirin Allah. Allazina amanu wa tatma'inna qulubuhum bi dhikrillah. Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Zikiri iri-iri ne. Ko da na zo nan ma na ji wasu suna yi, suna cewa me? Ban ji ba. Ban ji ba. Kaga wannan zikiri ne. Karatun Alƙur'ani ma menene? Zikiri ne. Sallah ma mecece? Da me ake fara sallah ne? Allahu akbar. Shi ma menene? Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah.
To salatin Annabi fa, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To kun gani, waɗannan su ne suke raya zikiri, suke raya zuciya. Ita kuma zuciya ta fi rayuwa idan ka san ma'anan abin da kake faɗa ɗin. Shi yasa yake da kyau ku dinga yin karatu sosai, kuna sanin menene ma'anar zikirin da kuke yi, menene ma'anar ƙur'anin da kuke karantawa. Ku wato a nan littafin Ahalari aka gaya mana cewa wala ya hillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya alama mai hukumar lahi fihi. Baya halatta mutum ya aikata kowane aiki sai ya san hukuncin Allah. Idan bai sani ba, wa yas'alal ulama, kuma ya tambayi wa mai unguwa. Allah ya taimaki mai unguwa. Ina ce cewa kai a tambayi mai unguwa ko sarkin fawa. A'a, a tambayi malamai, wa yas'alal ulama.